Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Husna ko Huzna na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Albishirinku masoya masu sauraron mu. Domin ci gaba da sauraron daddaɗan labarinmu da muke gabatar muku mai suna Tazarar Da Ke Tsakaninmu, wanda da muke kawo muku shi a tashar Real MKTV. So sakamakon wasu ‘yan matsaloli da aka samu a ita wannan tashar, domin ci gaba da sauraron wannan daddaɗan labarin, ku garzaya channel mai suna Bishara TV. Ku mana subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Inda za mu ci gaba da gabatar muku da shi wannan daddaɗan labari mai suna Tazarar Da Ke Tsakaninmu, tare kuma da Sakayyar Allah Ne. Kar ku manta, Bishara TV. Mun gode. Tun daga lokacin Abdulhakim ya shiga matsananciyar damuwa. Ya daina cin abinci, kullum ba shi da aiki sai tunani. Sannan kullum sai ya je wannan plaza ya duba ta ko Allah zai sa wata rana ya ga Nur ɗin shi, kamar yadda yake kiranta, wanda kusan kowa nashi sai da ya san da zaman Nur. Wasa-wasa sai da ciwo ya kwantar da Abdulhakim saboda damuwar da ya sa wa ranshi. Ba ƙaramin tashin hankali iyayen shi suka shiga ba, ganin sun neme su, sun nema sun rasa. Ɗan da ya fi soyuwa a zukatansu, ga shi ba su san inda za su samo mishi wannan yarinyar ba. Haka suke lallaɓa shi da nuna mishi ya yi haƙuri, insha Allahu zai ganta har ma ya aure ta. Da ƙyar suka samu suka shawo kan shi ya rage damuwar da yake ciki, amma fa Nur na nan zaune daram a zuciyar shi. Wannan so da yake mata ne ya sa gabaki ɗaya ilahirin 'yan gidan suke mutuwar son ta. Tun ba su san wace ce ba sun ɗauki son duniya sun ɗora mata. Yau kuma sai ga shi kwatsam Allah ya haɗa shi da ita a inda bai taɓa tsammani ba. Wai duk wannan wahalar da yake yi, yarinyar a makarantarsu take karatu? Yanzu tunanin shi ɗaya ta yadda zai shawo kanta, don ya yi alwashin sai ya samu cikar burin shi ko ta halin yaya ne. To, Malam Abdul, Allah ya ba mai rabo sa'a za mu ce. Tun daga lokacin Abdulhakim ya shiga bibiyar Husna, sai da ya san komai a kanta, daidai da irin abubuwan da ta fi so a rayuwarta sai da ya binciko. Ya yi bincike sosai a kanta ta yadda sai da ya san komai a kanta kafin ya fara tunkarar ta. A wata safiyar Alhamis ya shirya tsaf cikin wata arniyar gizina, an mishi ɗinkin da samarin yanzu ke yayi. Ya kafa hular shi wadda ta dace da yanayin jikin shi, sai zuba ƙamshi yake kamar an yi ɓarin turare a jikin shi. Abdulhakim baƙi ne sai dai ba sosai ba, wanda hutu da jin daɗi suka ratsa shi. Yayin da fatar shi ta koma chocolate, yana da dogon hanci wanda ya dace da yanayin tsarin fuskar shi. Yana da matsakaitan idanu, su ba manya ba kuma ba ƙanana ba, daidai da zubin fuskar shi. Abdulhakim kyakkyawa ne sosai, ga iya tsara ado da iya tsara kalamai, yana da fara'a sosai ta yadda ko da yaushe za ka ga murmushi a kan fuskar shi. Sam ba shi da faɗa bare fushi, yana tafiyar da komai nashi cikin natsuwa da sanyin hali. Lokacin da ya aika a kira mishi Husna, ba ta yi wata wata ba ta ce a je a ce ba za ta je ba, da yake ta saba yi wa samari hakan. Duk wanda ya zo wajenta ba za ta fita ba har sai mama ta lallaɓa ta akan ta je ta sallami ko ma waye cikin ruwan sanyi, ba kyau wulaƙanci. Duk a zatonsa saboda maganarta da Mu'azzam ne ya sa take korar samari, wanda sam ba haka ba ne, tana korar su ne saboda sam babu soyayya a tsarinta a yanzu. A cewarta karatu za ta yi sai ta ga ƙarshen biro. Wannan karon ma hakan ce ta faru, da ƙyar mama ta samu ta lallaɓa ta, ta tafi kiran Abdulhakim. Fitowa ta yi tsakar gida a can nesa da inda take ta hango motar shi. Cikin jin haushi ta ƙarasa wajen shi da tunanin irin rashin mutuncin da za ta shuka mishi ta yadda gobe ko an ce ya dawo ba zai dawo ba. Tana zuwa ta yi tsaye bakin motar, kasancewar yana ciki bai fito ba, a hankali ya buɗe motar ya fito. Kallon ta ya yi cikin wani irin shauƙi ya mata sallama da muryarsa mai tsananin taushi da daɗi. A hankali ta ɗago da kanta don ganin mamallakin wannan murya mai matuƙar daɗi da nutsuwa. A hankali idonsu ya sarƙe da na juna. Wani irin bugu zuciyoyinsu suka yi a tare lokaci ɗaya. Husna ta ji ta daburce.
Sai mutsu-mutsu take don ba ƙaramin kwarjini wannan guy ɗin ya yi mata ba. Cikin nutsuwa ta gaisar da shi, amsawa ya fuskar shi fal farin ciki. Yau ga shi ga Nur ɗin shi. Nan suka ɗan taɓa fira kaɗan inda ya gabatar mata da kanshi a matsayin masoyi a gare ta. Babu wani haufi ta nuna mishi amincewarta don har ga Allah ya yi bala'in burge ta. Kuma ya kwanta mata a rai, tana jin za ta iya rayuwa da shi ta har abada. Ba ƙaramin mamaki ya ba ganin yadda lokaci ɗaya ta karɓi soyayyar shi ba tare da ta san ko shi waye ba. Shi da ya ɗauka sai ya sha matuƙar wahala kafin ya samu wannan zuƙeƙiyar yarinyar. Tabbas ba abin da addu'a ta bari. Ya tabbatar ƙarfin addu'a ne kawai. Nan suka ci gaba da firarsu cikin shauƙi don ba ƙaramin daɗin firar Husna ke ji ba, bare kuma uban tafiyar. Tun daga lokacin suka ƙulle soyayya suke yi zubawa kamar me. Matsala ɗaya, Husna ta ƙi ba shi dama ya je ga iyayenta. Mafi yawan firarsu ma a waje ne, ga shi ko su Husna ta ƙi ba su damar da za su sani. Ya rasa me yasa take haka, amma yanzu ya yanke shawarar ƙarshen watan nan zai tura iyayen shi su yi magana da iyayenta, tunda Allah ya sa akwai sanayya sosai tsakanin Abu da mahaifinta, wato Alhaji Hussein. Yau gidan a cike yake, sai hayaniyar yara ke tashi, duk inda ka duba za ka ga yana walwali da tashin wani irin ƙamshi mai sanyaya zuciya. Haka duk fuskar wanda ka kalla za ka gan shi cikin tsananin farin ciki. Musamman ma Inna ta fi kowa murna da wannan rana. Ranar da ɗan lelenta Ibrahim Mu'azzam zai dawo ƙasarsa bayan kammala karatunsa. Su Anty Harira da Anty Safiya duk sun zo, haka ma Anty Fatima tuni ta iso, sai faman shiri suke don zuwa tarbansa. Husna da Husaina kamar za su taka rawa, tsabar farin ciki sai zumuɗin shiryawa suke. Haka suka ɗanɗasa ado kamar wasu amare, sun ci kyau har sun gaji, sai tashin ƙamshi suke. Komai iri ɗaya suka saka. Duk wannan bidirin da suke yi, Husna na kwance sai faman chat take da sahibinta. Tana murmushi alamar tana jin daɗin firar da yake mata. Sanye take da riga da wando na bacci, yau ko wankan safe ba ta yi ba bare ta canza kaya. Sai hidimar gabanta take yi, duk wannan bidirin da suke yi sam ba sa gabanta, hasali ma ko kallo ba su ishe ta ba. Husaina ta ce, "Ke fa 'yar mulki, ba za ki je tarban yayan ba ne?" Juyowa ta yi ta ƙare musu kallo sannan ta ce, "Ba na jin zan iya fita ko nan da bakin gate ne, saboda kawai wannan masifaffen zai dawo." Kallon ta Husaina ta yi da kyau ta ce, "Yayan ne masifaffe?" Za ta ƙara magana Husna ta daka mata tsawa da cewa, "Ke dan Allah ki zo mu je, kar Allah ya sa ta je. Kar ta je ɗin banza kawai." A fusace Husna ta taso ta ce, "Wa kike ciwo banza yau? Akwai banza irin ki ne mai shegen shishshigin tsiya? Allah ma ya sa tun daga can ya fara nuna miki halin nashi, in ya so sai na ga ta rawar ƙafar. To sarakan faɗa, uban me kuke yi ma faɗa? Kuma tun da ku dai ba za ku girma ba," cewar mama da zuwanta kenan. Magana ta ta maƙale ne ganin Husna sanye da kayan bacci, ba alamar ma ta yi wanka bare kuma ta shirya. Kallon ta mama dai ta ce, "Ke me ya hana miki shiryawa ne za ki ɓata mana lokaci?" Turo baki ta ce, "Mama, ni fa ba na jin daɗi, ba zan samu zuwa ba." "Eh, na ga alama ai ba ki da lafiya, amma shi ne kike tsaye kina masifa." Narai-narai ta da ido kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi mama." Hannu mama ta ɗaga mata ta ce, "Maza ki je ki shirya, na ba ki 5 minutes ki same mu a falo." Daga haka ta juya ta yi tafiyarta. Fu Husna ta juya ta bar ɗakin kamar za ta fashe don ta ji haushi sosai da aka ce da Husna za a je. Da tana murna Husna ba za ta je ba, amma yanzu mama ta zo ta wargaza mata shirinta. Ta jima tsaye kamar za ta rusa ihu kafin ta faɗa bayi. Wanka ta yi ta fito, komai bata shafa ba, ta ɗauko wata doguwar riga baƙa ta sanya. Sai ɗan ƙaramin hijab da ta sanya shi ma baƙi. Ta ɗauko wani makeken glass baƙi ta sanya kafin ta ɗauki wayarta ta nufi falo. Fuskar nan tata kamar an mata mutuwa. Ita kanta tana mamakin irin ƙiyayyar da take wa yayan nasu, Allah ya sani ko maganarsa ba ta so a mata. Wani irin ƙunci take ji idan ta gan shi ko da kuwa a foto ne. "Ke me zan gani haka? Sai ka ce wacce take baƙin ciki, in ba haka ba a kan me za ki bi mu da wannan shigar? Oya maza ki koma ki canza kaya tun kan na saɓa miki. Har da sa wani makeken tabarau duk ya rufe miki fuska kamar wata 'yar daba." Cewar Inna cikin masifa. Gaba ɗaya falon suka fashe da dariya, Husna kuwa cikin turo baki ta ce, "I, ai 'yar dabar ce baki sani ba." Filon da ke kusa da ita Inna ta ɗauka ta jefe ta da shi ta ce, "Ja'irar yarinya. Ni kike mayarwa da magana?" A guje Husna ta fita daga falon jin muryar Abi ta inda yake.
Don ta san yanzu in ta biye wa Inna sai ta yi sanadin da aka sa ta canza kayan nan. Husna kuwa tana ɗaki sai cika take tana batsewa. Kanta take wa ƙarewa kallo ta madubi tana mamakin to me Husna ta fi ta da shi da har Yaya Mu'azzam zai so ta ita ya ƙyale ta. Mutumin da tun tana yarinya yake matuƙar burge ta. Ta yi iya yinta don ganin cewa ta ture soyayyar da yake yi wa ‘'yar uwarta, ya maye gurbi da tata soyayyar, amma abin ya ci tura. Duk da ita wadda yake yi don ita sam baya gabanta, amma dole za ta ɗauki mataki a kan hakan tun kafin a mata sakiyar da babu ruwa. Daga haka ta biki gyalenta jin za su tafi. Mota biyar suka yi suka nufi filin jirgi. Ba su jima da zuwa ba jirgin su ya sauka. A kan idonsu Yaya Mu'azzam da abokin shi suka fito, suna sanye da wata ɗanyar shadda bowa. Fara tas sai wani maiƙo take, hular kanshi baƙa ce. Haka ma takalmansa da agogo komai nasu iri ɗaya kamar ka sace suka gudu. Kallo ɗaya za ka masu ka san tabbas sun amsa sunansu na zaratan maza. Suman tsaye Husna ta yi yayin da ta zuba mishi ido ba ko ƙyaftawa, yayin da shi kuma idon shi yake kan Husna. Yana fitowa da ita ya fara tozali. Wani sanyin daɗi ne ya ji yana shiga kowane lungu da saƙo na zuciyar shi. Yana jin zuciyar shi wasai. Kamar an ɗauke mishi wasu kaya masu nauyi. Har ya gama saukowa daga jirgin idon shi na kanta baya ko ƙyaftawa. Yayin da Husna ke maƙale da waya tana sauraron daddaɗan kalaman sahibinta Abdul. Inda take zuba wani sihirtaccen murmushi wanda ya yi bala'in fito da tsananin kyawunta. Ganin wannan tsadadden murmushin ya sa Mu'azzam jan wani irin numfashi, wanda hakan ya yi daidai da ɗagowar Husna da Husaina wajen shi. A guje suka je suka rungume shi. Lakace musu hanci ya ce, wai ku har yanzu ba za ku girma ba ne? Suna dariya suka ce, welcome yaya, mun yi kewarka sosai. Ni ma na yi kewarku sosai ‘'yan ƙannena. Ni ba ku yi kewata ba? Suka ji an faɗa cikin wani irin salo. Da sauri suka juya don ganin waye. Habib ne abokin Mu'azzam da tun da su Husna suka ƙaraso ya kafe su da ido. Yana kallon tsantsar kyau musamman ma Husna ba ƙaramin burge shi ta yi ba. Sai dai yana tunanin ko ita ce Husnan da abokin shi ke mutuwar so. Idan kuwa ita ce to tabbas bai ga laifin abokin shi ba don ta cancanci a so ta. Duk wanda ya same ta a matsayin mata a kira shi da mai sa'a, idan kuwa ba ita ce Husna ba to tabbas shi kam ya samu matar aure. Sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Gaisar da Habib suka yi suna dariya, shi ma cikin dariyar yake amsa musu. Daidai nan suka ƙaraso wajen su Abi, da gudu Mu'azzam ya ƙarasa wajen su ya rungume Abba yana dariya. Cike da farin ciki da wata irin ƙauna Abba ya rungume shi shi ma yana jin wani sanyi a zuciyar shi. Shi kanshi yana mamakin irin son da yake ma Ibrahim Mu'azzam. Nan suka shiga gaishe-gaishe inda Yaya Mu'azzam ya gabatar musu da babban abokin shi Habib, wanda ɗa ne ga gwamnan Lagos Alhaji Nasir Bashir NB. Kafin suka ɗunguma suka shiga motocinsu suka ɗauki hanyar gida. Wanda har wannan lokacin Husna ba ta kalli inda Mu'azzam yake ba bare ta gaishe shi. Yana kula da ita sarai don ba ƙaramin ƙona mishi rai ta yi ba. Ya rasa da uban wa take waya tun ɗazun da har za ta kasa zuwa ta yi mishi sannu da zuwa. Yana ganin zai ajiye su a gefe ya mata dukan tsiya sannan za ta dawo hayyacinta. Don ya kula yanzu ba ƙaramin raini ta yi masa ba. Kwafa kawai yana tunanin abin da zai mata ya huce. Habib kuwa gabaki ɗaya ya shiga damuwa sai faman addu'a yake. Allah ya sa wannan da ya gani ba ita ce wadda abokin shi ke so ba. Don shi sam bai kula da wata Husna ba. Lokacin da suka isa gida, tarba sosai mama ta yi musu kasancewar ita bata je ba ita da Umma. Umma ma sosai ta nuna murnarta duk da ta ciki na ciki don har yanzu tana jin ciwon yadda yaran mama ke samun ɗaukaka ko ta wane fanni, musamman Mu'azzam. Ta fi jin haushinsa a kan kowa kasancewar shi namiji kuma babba a gida. Ga shi ita ba ta da namiji, matan kuma har yanzu sun kasa zama wani abu. Sai ma tarin matsaloli kowacce da matsalar da take fuskanta a gidan aurenta. Wanda ita Umma tana ganin kamar asiri aka yi wa yaranta. Shi ya sa rayuwarsu ta taɓarɓare haka. Wannan ya sa ta ci alwashin sai ta rama abin da aka mata, ya zama dole ta ɗauki fansa cikin ruwan sanyi ta yadda ba wanda zai zarge ta. Nan aka baje a babban falon Abi aka ƙara gaisawa kafin Yaya Mu'azzam da Habib su nufi fat ɗin shi don hutawa sannan su ci abinci. Da yake Habib ɗin zai zauna da su ne na kwana 2 kafin ya wuce Lagos, don bai ma sanar ma da iyayen shi zai dawo ba, yana son ya musu bazata ne.
Wanka suka yi suka sake shiri sannan suka zuba abinci suka ci. Duk da kowannensu yana cikin damuwa amma suna ƙoƙarin dannewa. Habib ne ya dube shi cike da siyasa ya ce, kai, gaskiya abokina ka iya zaɓe, irin wannan haɗewa haka tsabar soyayya har da zuwa ta rungume ka a gaban su Abi ko kunya ba kwa ji? Ya magana cike da tsokana. Tsaki Mu'azzam ya ce, wa ya gaya maka ita ce wannan? Wa ya gaya maka ita ce wannan 'yar rainin hankalin ce za ta zo ta rungume ni? Sai ka ce ba ka san irin abubuwan da take min ba. Wata ƙatuwar ajiyar zuciya Habib ya sauke cike da wani irin farin ciki, ji ya yi kamar ya tashi ya taka rawa. Amma sai ya danne ya ce, oh, ai na ɗauka ko ita ce, to ita wannan ɗin wace ce ne? Abokiyar tagwaicinta ce, ɗayar kuma Husaina ce ƙanwata. Jinjina kai Habib ya ce, to ita gimbiyar taka ba ta nan ne ba ta zo tarbanka ba? Wani huce ya ce, ta je mana, kawai dai ban isa ta zo ta yi min sannu da zuwa ba. Shi ya sa, ikon Allah, amma ni ban ganta ba. Ta ya za ka ganta tunda ba ta damu da mu ganta ɗin ba? To amma hannu Mu'azzam ya ɗaga mishi ce, ka ga ɗan jarida, tambayoyin sun ishe ni haka, ka rabu da ni na sarara. In ƙarin bayani kake so ka je ka tambaye ta. Daga haka ya tashi ya shigewarsa bedroom, a kan gado ya faɗa ya rubda ciki. Cikin tsananin damuwa, daurewa kawai yake yi amma yarinyar nan tana son ta kai shi maƙura. Ya kula dai da gaske ba ta son shi. A da yana ɗaukar yarinta ce amma yanzu ai ta isa ta san wa take so. In dai ta nuna ba ta son shi har yanzu to zai haƙura da aurenta. Kawai don shi ba zai auri macen da ba ta son shi ba ko wace ce kuwa. Habib kuwa bayan abokin shi ya bi da kallo cike da tausayin shi don ya san yana cikin jarabawar soyayya. Yau kaɗai da ya haɗu da Husna ya ji ba zai iya rayuwa in babu ita ba, bare shi da ya yi shekara da shekaru yana dakon soyayyar Husna, sai yanzu da aski ya zo gaban goshi komai na nema ya lalace. Girgiza kai ya yi yana neman mashi zaɓi mafi alkhairi a cikin zuciyar shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.